أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan wannan muƙaddima, bayanai da za mu ƙaddamar a wannan majalisi bayani ne da ya shafi POS. To wannan matsala ce sabuwa, kasancewarta a da ba a yi ta ba, amma dukkan matsaloli da za su faru a rayuwa suna da kamanni a cikin matsaloli da suka shige, a cikin matsaloli da aka warware a cikin littattafan malaman addini. Su ne abin nufi da al'ashbah da annaza'ir. Za ka iya ka samu wata matsala a cikin rayuwa, asalin matsalar tana nan, amma kasancewar matsalar ta zama sabuwar matsala, to za ta kasance abin ishkali ne a gurin yawancin malamai. Shi addinin Musulunci, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi, ya bayyana mana abin da ya halalta, ya bayyana mana abin da ya haramta, kuma wa'annan halali da haram bayyanannu suke, kamar yadda hadisi yake ce mana: innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Abin da ya halalta bayyananne ne, kuma abin da ya haramta shi ma bayyananne ne. Ba su buƙaci a yi niza'i ko kuma jayayya a kansu ba. Jayayya ana samu ne duk lokacin da an samu wata matsala da ba a samu hukuncinta ba a cikin maganganun magabata, amma an komar da wannan matsalan zuwa ga malami wanda ya ƙware a cikin fannin fiqhi ko kuma fannin hadisi, zai samo ma wannan matsalar mafita ta hanyar haɗa ta da matsaloli da suka gabata daga gurin malamai waɗanda za su yi gurbinta a wannan fanni ta tahlili da taharimi. To abin da dai aka ce halali bayyananne ne, kuma haka haramun bayyananne ne. Abin da za ta iya ta shigo, matsalar da za ta shigo duhu a gurin malamai, kuma malamai za su yi jayayya a kanta, duk matsalar da ta kasance mushtabiha, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: wa bainahuma umurun mushabbahatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. A tsakanin halal da haram akwai matsaloli da ake ce musu mushtabahat au mushtabihat. Mushtabihat, yawancin mutane ba za su fahimci hukuncin wa'annan ko ire-iren matsalolin ba sai an komar da su zuwa ga malamai, musamman malamai mujtahidai irin su al-Imam Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal. Malamai da suka kasance su ne jagorori na addinin Musulunci gurin warware matsaloli ko nawazil a sabilin haɗa su da matsalolin da suka haddasa a zamanin ma'aiki ko a zamanin sahabbai aka warware su.
To duk lokacin da matsala ta faɗo wa musulmai, to dama aikin da ya kamata a yi shine a koma zuwa ga malamai a tara su, don ba za a bar malamai ƙara zube kowa ya faɗi abin da ya ga dama ba. A'a, za su haɗu ne su zauna su taru su yi tabadulu an-nazar, su kuma ardi na ainihin surar matsalar, su samu hukunce-hukuncensu. Bayan sun zubar da dalilansu, sai a san madogarar matsalar, ya zamanto ko halali ne ga musulmai su yi shi ko kuma haramun ne ga musulmai su bar shi. Haka a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka yi, kuma haka a zamanin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka yi. Wannan shine abin nufi da mushawara, ma'ana shawara tsakanin malamai lokacin nawazil, abubuwa sababbi in sun zo sun faɗawa musulmai, to malamai za a tara. In an ce malamai, malamai da suka ƙware a fannin abin da ya faru, ba kowa ba ne zai yi magana akan addini, ba kowa ba ne. Domin za ka iya ka samu mai da'awa ko kuma wani yana ba da fatawa akan matsalolin addinin musulunci, amma alhali ba shi da ƙarfin ya koyar da Lahdari ko Risala ko Iziya ko Ashmawiya. Wannan to za a irga shi cikin malamai ne ko cikin almajirai? A cikin almajirai za a irga shi, ba a cikin malamai ba, balle ya fatawa akan abin da ya haddasa. A gani, to dole a bambanta tsakanin waye malami, waye ba malami ba, waye almajiri. Ba duk mai wa'azi ba ne malami. Muddin in baka san, misali kana bin mazhabar Malikiya ko mazhabar Shafi'iyya ko mazhabar Hanbaliya ko mazhabar Hanafiya, to ya zamanto kai mujtahidi ne a wannan mazhabar. Ya zamanto kai mujtahidi ne a wannan mazhabar. To a zamanin a asrul mamalik an sha ganin hakan. In wani abu ya faru a cikin musulmai, sai a tara malamai mujtahidai na kowace mazhaba, na Malikiya a samo shi, na Hanafiya da Hanbaliya da Shafi'iyya, dukkan su za a tara su. Kai me ka gani akan wannan matsalar? Kana iya zaka iya ka samo mana nazair da kuma ashbah a cikin ainihin mazhabar da ka kware a cikinta? Kai ma ya za ka yi, kai ma ya za ka yi, a haɗa su. In an haɗa su sai a samu mafita ga wannan matsalar. Duk abin da suka yi ittifaki a kai sai a zantar da ita, abin da kuma aka yi tsabani sai a barta a matsayinta. Amma aikin suwa aikin malamai ne, ba aikin dukkan mai magana ba ne. Akwai mai magana, akwai mai wa'azi, akwai mai wa'azi, akwai mai fatawa, akwai mai ba da fatawa, kuma akwai mujtahidi. Shi yasa aka kasa duk masu ijtihadi zuwa gida uku, aka ce akwai mujtahid mustaqil, su ne irin su Imam Malik da sauransu, su sun wuce, ba za a samu irin su ba. Akwai kuma mujtahidul madhhab, irin malaman da suka bi su hanyar Malikiya irin su Suhunun da sauransu, hanyar Shafi'iyya irin su Nawawi da sauransu, hanyar Hanbaliya irin su dai Abu irin su dai irin su Ibn Qudama da sauransu. Haka hanyar Abu Hanifa ana samun ire-irensu. To su ne ana ce musu mujtahidu al-madhhab. To kuma a bayan su sai ana samun mujtahidul futiya, malamai mujtahidai amma gurin ba da fatawa. Fatawan fa za su bayar da ita ne a ta hanyar mazhabar da suke ciki. Akan maganganun malamai na mazhabar ake ba da fatawan, domin ba su da ƙarfin su fito cikin mazhabar su nemi dalilin wannan hukuncin a waje su dawo mana da shi, ba su da wannan ƙarfin. Shi yasa za su dogara da malamai da suke da wannan ƙarfin su aiwatar da hukunci a bisa dalilan da su suka shimfiɗa ta game da wannan matsalar.
Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya shimfiɗa mana wannan babin, wannan shimfiɗa da Allah ya bashi umarni ya nemi shawara a gurin sahabbansa. A gani shi wahayi ake yi masa, amma me yasa ake ce masa wa shawirhum fil amr, wa shawirhum fil amr? Duk lokacin da wani abu ya faru, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an bashi umarni ya nemi shawara a gurin Abubakar da Umar da Usman da Ali. Wannan umarni ne Allah madaukakin sarki ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma shi shawaran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafin saukowar wahayi ne, kafin wahayi ya sauko ne ma'aiki ke neman shawara daga gurin sahabbai. Duk lokacin da wahayi ya sauka ya zantar da hukunci, to anan dai babu batun neman shawara, zantar da abin da aka bada umarni kawai za a yi. Shi yasa ana samun sa yana neman shawara daga gurin sahabbai lokacin da yake fito zuwa yaƙin Uhudu, shin za mu fito ne ko mu zauna? Sahabbai sai suka bashi shawaran ya kamata a fito. Haka kuma ya nemi shawaran Sayyidina Ali da kuma Usama a lokacin da aka yi wa Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha qazafi, har ma bayan ya nemi shawarar su Allah ya saukar da aya ta bara'a na Aisha radiyallahu anha. Shi yasa al-Imam al-Bukhari radiyallahu an a cikin sahihinsa yake ce mana kanat al-a'immatu ba'da an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yastashiruna al-umana'a min ahli al-ilmi fi al-umuri al-mubahati liya'khudhu bi ashaliha. Malamai bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko bayan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna neman shawaran malamai ‘yan uwansu fil umuril mubaha, a cikin al'amura da yi musu duhu, ba don komai ba, don liya huɗu bi ashaliha, don su ɗauki mafi sauƙin al'amari a cikinsa, a cikin al'amuran addini. Amma duk lokacin da fa'iza wadaha alkitabu aw sunna lam yata'addahu ila ghairihi iktida'an bi sayyidil anam. Duk lokacin da sun samu sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan wannan mas'alar, to ba za su wuce gaban wannan sunnan ba. Aikin sahabbai kenan, haka kuma aikin tabi'ai, haka kuma aikin atba'i tabi'in, haka kuma aikin malamai malaman mazhaba. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu an ya zamanto yana neman shawaran irin su Sayyidina Umar bin Khattab lokacin da ya so yaki mutanen da suka hana zakka, haka kuma lokacin da ya so ya tara alkur'ani, sai da ya nemi shawaran manya-manyan sahabbai, shin yana da kyau mu tara alkur'ani? Shin yana da kyau mu yaƙi wayannan mutane da suka hana zakka? Ya gani daga da sayyidina Abubakar Siddiq ya samu dalilin da ya bashi daman ya yaƙe su, ka gani bai saurari Sayyidina Umar bin Khattab ba, sai da ya ce masa wallahi law mana'uni anaqan kanu yu'addunahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum ala dhalik.
La ilaha illallah.
Bayan ya faɗi hakan, sai na Abu Huraira ya zo da hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar masa ra'ayinsa, da cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. To anan zamu fahimci cewa Abubakar ya nemi shawara ga Sayyidina Umar bin Khattab. Shi kam dama musamman yana da mutanen da yake kaddamar musu shawara, yake neman shawara a gurin su. Wa kana al-qurra'u ashab mashurati Umar, musamman malaman alqur'ani, malaman hadisi, ya tara su a gabansa duk lokacin da wani abu ya haddasa ya faru, to yana neman shawara su kafin ya zantar da hukunci, kamar yadda ma'aiki ya koyar da su lokacin da ma'aiki zai fito yaƙin Badar, lokacin da Abu Sufyan ya taho da rundunansa don su yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bai fito ma'aiki yaƙin nan ba fa sai da ya shawarci sahabbansa. Haka kuma abin da ya gaya mana cikin hadisai, al-mustasharu mu'taman. Haka kuma lokacin da aka kama mutanen Badaru, ana ce musu asara, ma'ana mutanen yaki da aka kama.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai zantar da hukunci a kansu ba sai da ya nemi shawaran Sayyidina Abubakar da Umar. Shi Abubakar ya faɗi wani ra'ayi, shi Umar ya faɗi wani ra'ayi. Alƙur'ani ya saukar ya tabbatar da ra'ayi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya cancanci ya bi shi. Shi yasa Sayyidina Abu Huraira ya rawaito hadisi daga ma'aiki, ya rawaito hadisi yake ce mana: ma ra'aitu ahadan aksara mashuratan li ashabihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban ga wanda yake da yawan neman shawara a gurin sahabbansa irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. To in har ya kasance wanda ake masa wahayi yana yawaita neman shawara a gurin sahabbansa, to kai da ba a maka wahayi, kai ka cancanci ka nemi shawaran malamai ɗan uwanka kafin ka zantar da hukunci wani in lokacin da wani nazila ta faɗawa mutane ko musulmai. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, shi dama aikinsa abin da ya sa ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da kuka samu tsabani, musamman sahabbansa yake nufi, duk lokacin da suka samu niza'i a tsakaninsu game da wata mas'ala ta addini, wayansu kuma sun tafi a wani ra'ayin, sai wayansu kuma suka tafi a wani ra'ayin, to abi duk hanyar da Sayyidina Umaru yake ciki, abi duk hanyar da ra'ayin da Sayyidina Umar bin Khattab yake ciki. Me yasa ake so a mayar da mu gurin ra'ayin Sayyidina Umar lokacin da muke samun tsabani a cikin musulunci? Kasancewar shi Sayyidina Umar baya zantar da hukunci sai ya nemi shawaran malamai. Shi yasa duk shawarwarinsa, duk hukunce-hukuncen Sayyidina Umar da aka haddasa, suka haddasa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kuma ya zantar da hukunci a kansu, kuma yayi muwafaka da sawabi, ba dan komai ba ne dan kasancewar shi Sayyidina Umar baya yanke hukunci sai da shawaran malamai na zamaninsa. Akwai lokacin da ya zo gurin Shaibatul Hamd yake ce masa: wallahi laqad hamamtu an la ad'a safra'a wala bayda'a illa qasamtuha bainal muslimin. Kamar mai neman shawara ya zo ya ce masa fa har yanzu fa ina bukatan in yi wani abu, in je in tattara duka dukiyan Yahudawa da Nasara gaba ɗaya, in tara su, in kawo su, in sa hannun musulmai su ci wayannan dukiyoyi. Sai Shaibatul Hamd yake ce masa: wallahi ya Umar, ma anta bifa'il, ina ganin dai wannan ba za ka iya yi ba. Sai na Umar yake ce masa: lima, me yasa ba zan iya yi ba? Yace: lam yaf'alhu sahibak, ma'aiki da Abubakar ba su yi ba. Sai me ya ce? Sai ya ce: humal mar'ani yuqtada bihima, wayannan mazaje ne dole a bi su. Ka gani, to mazaje ne dole a bi su. Ka gani ya zo ni ya faɗa masa wannan maganan a matsayin mai neman shawara ne a gurinsa, ya gaya masa abin da ya dace ya bari ko ya yi. Kaga shi Sayyidina Umar bin Khattab kenan. Wannan shine abin da ya nuna mana zaka'i da kuma sawabin hanya da Sayyidina Umar ya shimfiɗa a cikin sahabbai. Sahabbai gaba ɗaya sun koma zuwa ga ainihin ra'ayinsa lokacin da ake samun wata sabuwar mas'ala a cikin musulunci. Ai ana iya ganin lokacin da Sayyidina Umar bin Khattab ya fito zuwa ƙasan Sham idan ya je ya yaƙi wayansu mutane da suka bar hanya, sai ya gamu da wayansu rundunansa a ƙasan Sarga. Sai su wayannan mutane suka ba shi labarin cewa gafa wani cuta ya faɗawa wannan ƙasan, muna ganin ya Umaru bai kamata ka shigo cikin ƙasan ba. Sai Sayyidina Umar bin Khattab abin ya rikitar masa da ainihin ra'ayi, bai samu mafita ba. Me yayi a lokacin nan? Sai ya kira muhajirun al-awwalun, ya nemi shawara a gurinsu. Da ya nemi shawara a gurinsu, sai suka abin nan suka samu khilafi tsakaninsu, suka rabu kashi biyu. Kashi na farko suka ce ya kamata ka shigo, kashi na biyu suka ce ya kamata kar ka shigo, ma'ana bai kamata ka shigo ba. Da ya ga sun rabu kashi biyu, sai ya bar shawaransu. Da ya ga sun rabu Kashi biyu, ya bar shawaransu. Dama abin da ya riƙe shi kenan ai. Abin da ya riƙe shi ya shigo ko kar ya shigo. Da ya kira muhajirun al-awwalun, sun kasu kashi biyu. Kashi na farko suka ce ka shigo, kashi na biyu suka ce kar ka shigo. Ka gani, to dama abin da ya riƙe shi ya sani kenan. To tunda ba a samu mafita ba, ku ku tafi, ya ce. Sai ya kira su waye? Ya kira al-ansar. Ya kira al-ansar, ya shawarce su. Da ya shawarce su, su ma sun kasu kashi biyu. To har yanzu ba a samu mafita ba kenan. Sun kasu kashi biyu, kashi na farkon suka ce masa ka shigo, kashi na biyun suka ce masa kar ka shigo. To ya ce, a to ai wannan shine abin da ya tsayar da ni, na tsaya ne don in samu mafita, kuma ku gashi kuma ku kun rabu kashi biyu. To don haka samun ku da rashin samun ku a wannan matsayin bai amfane ni ba, kuma ku tafi. Sai ya kira mashiyakhatu Quraish. Mashiyakhatu Quraish da ya kira su, su suka yi ittifaki akan cewa kar ya shigo. Suka yi ittifaki akan cewa kar ya shigo. To yanzu abin da za mu duba nan shine muhajirun al-awwalun sun kasu kashi biyu. To a ɗauki kashi ɗayan a kwalle da yawa da yawa ya kwalle biya siri kwalle shol ba. Muhajirun al-awwalun, abin da za a duba nan shine muhajirun al-awwalun sun kasu kashi biyu. Kashi na farkon suka ce ya shigo, kashi na biyun kar ya shigo ko? So a ɗauki kashi na biyun da suka ce kar ya shigo ɗin a ajiye shi a gefe ɗaya. Kashi na biyun ma al'ansar an shawarce su, su ma sun kasu kashi biyu. To a ɗauki kashin da suka ce kar ya shigo, su ma a haɗa su da kashi na biyu ɗin. To sai kuma ga mashayikhatu Quraish, su kuma ba su rabu ba, sun yi ittifaki akan cewa kar ya shigo. To an samu na ukun, a haɗa shi da kashi biyu ɗin. To in an haɗa su da kashi biyu ɗin, to su ne za su kasance mafi yawa a cikin waɗanda suka ba da shawara. Ba a samu tsabanin kowa ba a cikinsu sai na mutane guda biyu. Daga nan ne sai na Umar ya yanke shawaran ba zai shigo ba. To ka gani neman shawaran yayi amfani, da ya ce ba zai shigo ba ɗin. Ka gani wannan shawaran rashin shigowan shine yayi muwafaka da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A lokacin kuma ba su samu hadisin ba, sai ga Abdurrahman bin Auf a baya baya can ya taho gabansu, yake ce musu me ya faru? Sai suka bashi labari. To ya ce, to ni ina da sani akan wannan al'amarin. Sai ya ce ga ma'aiki abin da ya faɗa: idza sami'tum biha bi ardin fala tadkhuluha. In kun ji akwai cuta a ƙasa kaza, to in kuna wajen ƙasan, to kar ku shigo cikin ƙasan. Ka gani, sai daga nan sai na Umar ya gode wa Allah, ya zantar da hukuncin rashin shigowa. Ka gani, to ne amfanin neman shawaran kenan. To a lokacin da haka kuma, a lokacin da kuma haka, duk lokacin da aka nemi shawara a cikin mas'ala ta addinin musulunci, to wannan shawaran in an bi ta da tsarin da aka shimfiɗa ta a musulunce, to wannan shawaran, neman shawaran zai kai mu ga sawabi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba mu umarni. Ga Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafinsa Jami'ul Ulumi wal Hikam ya rawaito magana daga al-Imam ash-Sha'bi, yake ce mana idza al-Imam ash-Sha'bi malami ne, tabi'i ne, babban malami daga cikin tabi'an malamai, yake ce mana idza ikhtalafa an-nasu fi shay'in, duk lokacin da kuka gani mutane sun samu tsabani a cikin wata mas'ala, sai ya ce mai fanzuru kaifa qada fihi Umar, ku lura abin da hukuncin da Sayyidina Umar yayi akan mas'alar. Dan me? Fa innahu la yaqdi fi amrin hatta yushawira. Shi ba zai yanke hukunci ba sai ya nemi shawaran malamai a zamaninsa. Shi yasa ana samun Umar bin Abdul Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam khamisul khulafa yana bibiyan hukunce-hukunce na Sayyidina Umar bin Khattab, domin shine yafi kusa da gaskiya. Haka kuma ga Mujahid ibn Jabr, haka kuma ga Ikrima ibn Ammar, haka kuma ga Waki' ibn al-Jarrah.
Haka kuma Abdullahi ibn Mas'ud as-Sahabi shi ma baya, duk lokacin da aka ga saɓani a cikin sahabbai, to yana neman maganan Sayyidina Umar akan wannan mas'alar. Dan Sayyidina Umar bin Khattab baya yanke hukunci sai ya samu shawaran malamai a cikin sahabbai kafin ya yanke hukunci. Za a iya ganin hukunce-hukunce na Sayyidina Umar da ya yanke a zamaninsa, irin mas'ala ta al'aulu a cikin mas'alar farida, haka kuma irin mas'alar jima'i a cikin ihrami, haka kuma mas'alar ‘yan mata da mazajensu sun ɓata, haka kuma mas'alar saki uku a lafazi guda. Ya gani, saki uku a lafazi guda, Sayyidina Umar bin Khattab ya zantar da wannan hukuncin ne a zamaninsa tare da shawaran sahabbai, har ma ya tabbata ijma'in sahabbai akai. Ijma'in sahabbai akai. Tabi'ai sun zo sun yi ittifaki akan wannan ijma'in, haka kuma malaman mazhaba sun yi ittifaki akan wannan ijma'in. A matsayin uku yake, domin shi ba samu saɓani ba tsakanin maganganun Sayyidina Umar sai a kalimar da za a saki mace. In ka saki matanka a lafazi ɗaya saki uku, to sakin nan uku ne, an zantar da shi, ta saku, ba za ta halalta, wannan matan ba za ta halalta ba har abada sai bayan ta yi miji. Maganan da aka yi saɓani aka yi maganan albatta, ana samun irin su Ibnu Qayyim al-Jawziyya a cikin wayansu littattafai suna ƙoƙarin su yi takhti'a na Sayyidina Umar bin Khattab akan wannan matsalar. To mu dai abin da za mu ce musu, su dai duk abin da dai suka yi ba zai kai abin da Sayyidina Umar yayi sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun yi ittifaki a kai ba. Haka kuma matsalar mut'atun nisa'i, ma'ana nikahul mut'ati, auren mutu'a. In an ce auren mutu'a, to ai kowa ya san cewa haramun ne. Auren mutu'an nan fa Sayyidina Umar shine ya zantar da hukuncin cewa haramun ne. Me yasa suka yadda da wannan hukuncinsa a mutu'a, ba su yadda da hukuncinsa a saki uku ba? Me yasa? In za ka bar hukuncin Sayyidina Umar, to ka bar shi gaba ɗaya kawai, ka je ka yi auren mutu'anka, haka kuma ka auri macen da mijinta ya ɓata, haka kuma batun jima'i a ihrami, a cikin ihrami, da kuma batun al'aul, gaba ɗayan nan Sayyidina Umar shine ya zantar da wayannan hukunce-hukunce a zamaninsa da shawaran sahabbai. Me yasa baka yadda da na saki ukun ba, ka je ka yadda da na mutu'atun nisa'i, haka kuma ka yadda da na imra'atul mafqud, haka kuma ka yadda na jima' fil ihram? To ka gani, in zaka bari ka bari gaba ɗaya, in zaka bi kuma ka bi gaba ɗaya, domin sahabbai sun bi gaba ɗaya ne, ba su ce wannan abin da Sayyidina Umar yayi din ba daidai ba, ba su faɗa ba. Tunda sun yi ittifaki, kaga ba za su yi ittifaki akan abin da ba daidai ba, ba za su yi ittifaki ba. Baka ga lokacin da ya tara mutane don su yi sallan tarawihi, me yene Ubay ibn Ka'ab me ya faɗa masa cewa ya ce masa, ya Umar, wannan abin da ka tara mutane kana yin safa a zamanin ma'aiki ba a yi shi ba, biɗa ce. Sai na Umar me ya ce masa? Eh, hakika dama shawara nake nema a gurin ku, ni dai a gani na ga dalilai na, ga dalilai na, ga dalilai na, amma in kun ga hakan ya dace zan tara mutane. Kaga ya nemi shawara kafin ya tara mutane. Ya tara mutane akan sallan tarawihi a cikin jam'i, kuma biɗa ce hakan, biɗa ce hakan, kuma mun yarda. Haka kuma sai na Usman ibn Affan, lokacin da ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin ta rasu, to Sayyidina Umar bin Khattab ya gina mata makabartar, ya gina mata. Sai wayansu sahabbai suka yi ta maganganu cewa ah, gini akan makabarta ai an hana, kaza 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 kaza. Sai yake neman shawaran manya-manyan sahabbai, sai suka ce masa, ah, to ai Sayyidina Umar bin Khattab ai shi ma yayi gini akan makabarta, me yasa ba su yi magana a lokacinsa ba, sai yau kai aka raina? Ka gani, to ginin nan da kayi yana da kyau akan makabartan nan.
To abin da kenan muke ta jayayya da wayansu mutane akan gine-gine da ake yi akan makabarta, to su fahimtansu daban kuma fahimtar sahabbai daban. Lokacin da kuma Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Usman ya ƙara masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai da ya nemi shawara kafin yayi ƙarin nan. Haka kuma lokacin da ya ƙara a cikin ta'azini, ma'ana kiran sallah na biyu da na uku da ake yi a sallan Juma'a, Sayyidina Usman shine ya ƙara su kuma da neman shawaran sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma hakan ya dace da sunna. Ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib lokacin da zai yaki Khawarijawa, sai da ya nemi shawaran irin su Abi Sa'id al-Khudri kafin ya je yake su. Shi yasa a cikin Adabul Futiya al-Imam Suyuti ya nakalto magana daga al-Imam Malik cewa Imam Malik ya ce adraktu ahla hadha al-balad, na tarar da malaman Madina, wa ma indahum ilmun ghairu alkitabi was sunna, ba su da wani ilimi face Qur'ani da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba su san wani ilimi ba sai Qur'ani sai hadisi. Sai ya ce me fa iza nazalat nazilatun, duk lokacin da wata mas'ala ta faɗo wa musulmai, sai ya ce Imam Malik ya ce jama'al amiru man hadara min al-ulama, sarkin wannan lokacin zai tara malaman zamani, famattafaqu alaihi amdah, duk abin da suka yi ittifaki akai za a zantar da shi a matsayin hukunci. A gani abin da kenan aka yi aka kiyaye mana addini har zuwa wannan lokaci. Duk irin ire-iren matsalolin nan in sun haddasa, wajibin sarakuna ne su tara malaman, kowa ya faɗi dalilinsa, kuma malamai za a tara ba almajirai ba, malamai. Ina so a bambanta tsakanin malamai da almajirai, ina so a bambanta tsakanin masu wa'azi da malamai. Ba duk wayanda kuke gansu a social media suna wa'azi ba ne malamai, a'a, ina nufin malamai wayanda suka cancanci a ba su sunan malamai, ana ganewa. To Imam Malik ya ce jama'a al-amiru man hadara min al-ulama aha famattafaqu alaihi amdah. Wannan wani zamani ne, a zamanin ilimi, a zamanin ijtihadi, a zamanin albarka ake hakan. To mu ɗin da ba mu kai inda suka kai ba ta hanyar ilimi da kuma ijtihadi da kuma albarka, me ya cancanta mu yi duk lokacin da hadisa ta faru? To mu koma ga maganganunsu, mu samu ainihin matsalar a cikin maganganunsu, ko in ba mu samu ba mare mu samu matsalar da take tafi da daidai da abin da ya faru, sai mu haɗa tsakanin matsaloli guda biyu mu yi hukunci. Amma a bar kowa ƙara zube fawda, la yasluhu an-nasu fawda, la sarata lahum wala sarata idza juhaluhum sadu. Sai kaga wannan zai je ya tambaye wannan, shi ma ya gaya masa ra'ayinsa, duk kuma ya zamanto ma har mutane suna bi abin da ya musu daɗi, ba wai addinin suke nema ba fa, a gaya musu abin da ya yi musu su bi, shi ne kawai manufarsu a gurin tambayan. Shi yasa kana samun su suna tambaya duk wanda suka samu, suna tambayan duk wanda suka samu, ba ruwansu da madogararsa a fatawan da ya bayar, ya zamanto ko shi ne yake ganin hakan, ko kuma a'a kawai da ya faɗe shi ne ba tare da wani istidlali da wani ainihin nassi ba, iya dai shi abin da yake nema a faɗa masa abin da zai yi masa daɗi ya je ya aiwatar. Ko wannan shine halin da muka samu kanci ko kuma muka tsinci kanmu a ciki. To ya zamanto muna ta khabbuti a duk ra'ayoyi. Misali yanzu ga watan Rajab ɗin nan ya gabato, a maimakon mu je mu samu me Imam Malik ya ce akan watan azumin watan Rajab, sai muna ta bibiyan waɗansu mutane a social media da ba mu san ma su waye ba, me matsayinsu a ilimi ba, mujtahidai ne ko ba mujtahidai ba, iya dai abin da muke so kawai ina son shi, ko kuma ya gaya mun abin da nake so ya gaya mun kuma an bi shi a matsayin addini. Alhali kuma Imam Malik ya ce azumi a watan Rajab yana da kyau. Ba ma Imam Malik kaɗai ba ne, a'a, har ma malamai guda ukun gaba ɗaya, ga al-Imam Shafi'i ya ce yana da kyau, Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce yana da kyau, in ba dan Rajab ɗin ba ne kawai dai abin da za ka yi don watan Rajab ɗin yana ɗaya daga cikin watanni da suke da albarka, sun fi sauran watanni, zan yi azumi aikin alkhairi a ciki. A gani in ba don wannan ba kake yin azumin, to shi ma ya ce yana da kyau. Shine kawai wanda ya fito a cikinsu.
Amma su ukun gaba ɗaya suka ce yana da kyau a yi azumi a watan Rajab. Kana karanta a cikin Ibnu Ashir, siyamu shahri ramadana wajaba fi rajabin sha'bana sawmun nudiba. Aka ce fi rajabin, ba aka ce ka yi azumin watan Rajab ɗin gaba ɗaya ba ne, a'a, a cikin watan Rajab ɗin ka yi azumi shine abin da aka ce maka. To ka gani, to sai wani ya zo ya ce maka ai wannan biɗa ne, babu hadisi.